Gidan wanda ya sauke su ne, ana kiran shi Alhaji Bahu, shi ya sauke su a gurin kafin zuwa ga can inda yake zaune, inda wannan abin ya rutsa da shi har ya zamanto ya mutu a nan. Ya fara zama a wani garejin mota, shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa suna ɓangare ɗaya, shi ma yana ɓangare ɗaya. To sannan menene tarihin Muhammad Yusuf ta fuskan ilimi? Malam Jafar ya ishara, Allah gafarta masa, akan ko ƙarancin ilimi ko kuma ma kwata-kwata babu shi. Littattafan da na sani a tsawon rayuwarmu da shi ta shekara 10, na san littattafan da ya karanta a gaban malamai daga farko har ƙarshe. Na san akwai ƙawa'idi, akwai Kitabul Akhdari, akwai Ashmawi, akwai Izziya, akwai Risala. Na san ya fara karanta littafin Muwatta Malik a wajen na'ibin Ashek Abba Aji, wanda shine na'ibinsa na Juma'a a garin Maiduguri, yana nan da rayuwarsa. Na san kuma ya karanta Riyadu Salihin shi kan daga farko har ƙarshe. Muwatta Malik bai sauke ba, Riyadu Salihin ya sauke ta daga farko har ƙarshe. Sa'annan ya fara karanta tafsirin Jalalaini a wajen wannan malami dai, shi ma bai sauke ba. To duk abin da ya biyo bayan wayannan, kamar yadda Malam Jafar ya ishara, kutse ne kawai da zaƙin baki da rakaɗi da iya yi da salon magana da kuma wayo da yake wa jama'a, musamman wanda suke gardawa. Kalman gardi idan aka faɗa a Sakwatanci, mai wasa da kura, amma a nan gabacin ƙasar ne aka ce gardi ana nufin wanda yake da halaka da tsangaya wajen karatu, ko ba haka ba ne ba? To wannan shine ainihin matsayinsa da na sani na ilimi. Malam Ibrahim Gwamari zai ƙara sharhi akan wannan matsalar.
Insha Allah.
A Muhammad Yusuf ya samu kansa a wata fitina ce da bakinsa ya faɗa, ya ce Allah ya jarabe shi da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya ce na da taurin kai. Abu na biyu, yana son burgewa. Wannan kun sani, aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a su ne aulan nas bil insaf, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki: "Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima." Saboda haka ba muna faɗa ba ne dan ainihin tsananin gaba da jin haushin shi. Mun tabbata abin da nake faɗan nan, kamar yadda ake samun kamara ta ɗauke ni, akwai da take makale tare da zan tashi a ran tashin alƙiyama. Wallahi, wallahi ba muna faɗa ba ne don ci masa mutunci ko zubar masa da ainihin wato mutunci. A'a, gaskiya ce, saboda dukkan wani masoyin Muhammad Yusuf ya yi masa gargaɗi akan abin da yake kai. Dukkan wani malami na Allah ya masa isharar cewa akwai matsala a cikin wannan tafiyar, ba daidai ba ne ba, amma ya yi kunne washagu, kamar yadda Hausa ke faɗa. Saboda haka wayannan abubuwa guda biyu, kusan da su cewa su ne cutarsa da shi da kansa ya faɗa.
Taurin kai.
Taurin kai, ban san da ya kuke kiran shi a nan ba.
Haka ne.
Da kuma son burgewa. Taurin kai da kuma son burgewa.
Shi da kanshi ya faɗa.
Shi da kanshi ya faɗi wannan magana. A kuɗan yi haƙuri, akwai lokacin da shine dalilin tafiya ta da magun in zauna kusan shekara 4, sai kuma na samu kaina a wannan guri na ina karantarwa. Nakan samu agaji a wajen Malam Hudu, nakan samu agaji a wajen Malam Ibrahim Gomari, da kuma shi Malam Jafar, da kuma shi Malam, ko ta waya ko ta kasa da wasu abubuwa. Sai na samu kaina a wani matsatsi na harkokin da'awa, ga Izalan Jos, ga Shi'a, ga Ƙur'aniyun, ga kuma ainihin abin nan fararen hula na cikin gari, ga 'yan ɗariƙa. Sai na buga Malam Jafar waya, nice ni dai rajistan da aka bani ta harkokin da'awa ina so a soke ta in huta in zauna lafiya. Wallahi Malam Jafar dariya yi mu, ya ce ba haka za ka yi ba, abinda nake so da kai, in ka samu hutu to ka gudu ka je Maiduguri, ka je ka samu kaman suwa ne, suwa ne, suwa ne. Ya faɗa har da sunan Malam Ibrahim Gomari. Sai ka dinga ainihin ɗaukar littattafai kuna karantawa, ka bi su, to sannan ka zo. Amma shawara ta ɗaya ce, duk abun da ba ka da tabbas, ka samu goyon bayan malaman da suka fika ƙwarewa, suka fika experience, suka fika shekaru na matsala ta ilimi, kar ka kuskura ka furta ta har sai ka samu tabbas akan ta kafin ka furta. Ya ce domin idan ka furta wannan matsala, Ba bisa ga dalili ingantacce ba, to daga baya za a zo a nemi dalili. To a wannan lokaci duk abin da ba dalili ba, ƙoƙari kake ka kama shi kamar da shi dalili don ka kuɓuta. Yanzu ba kai kake kuɓuta ka kare kanka ba addini ba. Ya ce daga nan ka halaka. Ya ce daga nan ka halaka. To tun daga lokacin nan, ko a ƙasa na jima'an Jafar, wannan kalma "daga nan ka halaka" sai ta zo min a kwakwalwata. To wannan fitina ta samu Muhammad Yusuf, domin asali da ya fara kawowa na cewa dalilinsa na a ƙauracewa boko, aikin ɗan sanda, hadisin ne da ya kawo wanda ainihin aka tabbatar da a cikin littafin Annasiha na Albani, cewa Albani babba, cewa ainihin shi da kansa ya dawo ya taraji akan wannan ingancinsa, ya tabbatar da haka. In kuna haka kuna ɗaukan hankali Yawa.
Eh, a bismillah. Tambayoyin muke nufi, duk tambayoyin a ringa kawo su don ba sai an tashi za a amsa su ba.
To sannan da aka tabbatar da hadisin ya ruguje ta fuskan wani ɗan uwa da yake ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Gwamari, zai zo ya bayani akai. Shikenan sai kuma ya dawo kama wasu abubuwa a cikin bokon kansa da yake kafurtawa cewa shine dalilinsa. Zan faɗi wata matsala ƙwaya ɗaya, zan takaita saboda in ba shi Malam Ibrahim da kuma ainihin Malam Hudu dama.
No.
Ya dawo akan cewa akwai wani wanda ya karanta physics ko ya karanta chemistry, akwai law of conservation of energy, akwai kuma a chemistry law of conservation of matter, a physics energy, a chemistry matter. Sai wani ya zo ya faɗakar da shi cewa ai an kore wa Allah halittan ƙarfi, saboda haka boko ya zama kafirci. Ashe tun muna primary school, tun muna secondary school aka kafirta, ba mu sani ba.
Daga wannan theory.
Daga wannan theory. Theory abin da yake cewa energy can neither be created nor destroyed, but it can be transformed from one form to another. To sai aka ba shi rabin law din, energy can neither be created nor destroyed. Wanda ya faɗakar da shi akan wannan nas ne, wanda shi ma kafin wannan tafiyan ta kawo haka sun rabu saboda wasu matsaloli da Malam Ibrahim zai bayanin su. Na je gidan, na tashi daga jami'a na zo gidan na zauna, sai ga nas ɗin nan muna zaune muna tattauna. Sai ya ce ai shi bai sani ba, yana gaya mun kenan cewa ashe tun suna secondary school ashe kafirai ne, bai sani ba. Ni ce akan wani dalili? Sai ya ce ai ga law ɗin nan an kore wa Allah halittan ƙarfi. Lokacin da muke tattauna, Muhammad Yusuf yana bayana, yana tsaye akan mu, ban sani ba. Mai yiwa shi abokin tattaunawa ta kila ya sani. Sai ya ce wannan law an kore Allah halittan ƙarfi. Sai ya ce a'a, law ɗin nan ba haka yake nufi ba. Ya ce na farko ni na karanta agric chemistry a NCE nawa, yanzu kuma ina karanta agric education a jami'a, saboda haka ko dai ban zama fully scientist ba, to ina da halaka da shi. Na ce ba haka yake nufi ba. Na ce na farko law ɗin ka yanke shi ne, energy can neither be created nor destroyed, but it can be transformed from one form to another. Na ce bari in maka gwari-gwari. Na ce idan muka ɗauki water wanda yake H2O ne, idan aka yi splitting nashi into ions, za a samu H plus da kuma OH minus. To wayannan daga nan aka samo electrical energy from water energy. Ina masa gwari-gwari ne don hankalinsa ya kama. Idan aka samu electrical energy, yanzu za mu iya samu daga electrical energy mu samu cool energy. In muka yi plugging air condition zai ba mu mai sanyi, ko ba haka ba? Shi yasa suka ce it can neither be created nor but it can be transformed from one form to another. Sai na ce masa kuma abin da zai kara wannan magana, su ma yadda ka san ana ta hakikin matsala a addini, haka ake yi a boko, sai dai idan karatunka bai kai ba. Na ce su suka zo suka yi wata magana, suka ce God Almighty, ko arne duk arnancinsa in ya ce God Almighty, ba Jesus Christ yake nufi ba, ba wani ƙaramin Allah, oga kwata-kwata Allah Subhanahu wa ta'ala yake nufi. Sai suka ce God Almighty is the creator of everything. Man cannot create anything new. Man can only invent from what God has created. Sai na kawo masa wannan magana, ne haɗa masa da wannan, nace wannan note ɗin yana daga cikin lokacin da nake part 2 a university, shine introduction da course da zan karanta. Sai ce tsakani da Allah wannan magana arna suka yi ta? Nace wallahi haka aka yi, in kana so zan kawo maka da na karanta.
Sai Muhammad Yusuf ya ce kada ka sake sauraren sa, kada ka sake zama da shi, zai sa maka shubuha. Wallahi haka ya faɗa. To, abu na gaba na Muhammad Yusuf, mutum ne wanda yake akwai yaudara kuma akwai ƙarya. Malam Hudu zai ba da shaida akan wannan, Malam Ibrahim kuma zai ba da shaida akan wannan. A taƙaice dai wannan shine Muhammad Yusuf. Sunansa, asalinsa, tarihin iliminsa da kuma ɗaya daga cikin ɗabi'unsa zuwa ga harkan wannan da'awa.
Na'am, to malam, cikin masu tambayoyi sun ce akwai tambaya dangane da shi Muhammad Yusuf ya yi karatun boko, in ya yi a ina kuma a wani lokaci?
Malam Muhammad Yusuf bai yi karatun boko ba, ko primary school bai ba. Mu'amala ce da 'yan boko irin mu yasa ya iya sanin wasu kalmomi ɗaya, biyu, uku.
Ya ɗan watso haka sai a
ya ɗan watso. Ina fata an fahimta, dan na ga muku yana son burgewa, ko ba haka ba? To nan ya samu wannan kalmomi ɗaya, biyu, uku. Na daga cikin kila abin da zai zo a cikin bayanan Malam Hudu, ya taɓa zuwa neman alfarma saboda shi yana shugabancin wata Higher Islamic College a can Damaturu, a ba shi certificate ba tare da ya rubuta jarabawa ba.
Shiwa?
Shi Muhammad Yusuf, a ba shi certificate saboda ya samu wani mataki da zai haura, kila ya je ya samu, kila a sake bashi a wata makaranta dai, ciwa-ciwa dai wadda asali bai kamata ba.
To batta Malam Hudu ya abin nan kan mu shanye zakin ta Insha Allah.
Saboda haka bai boko ba.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wani ya ce akwai wani dalili ne da ya sa mahaifin shi yake da waccan bakar kyama ga karatun boko?
Akwai.
Wani dalili? Wannan ai sanannen abu ne kamar yadda muka faɗi a wurin lacca, wai mahaifin shi da yake da ƙiyayya da karatun boko. Wannan dama duk gardawa suna da bakar ƙiyayya ga karatun boko. Ina jin mun amsa wannan. Wato kaɗai wani ɗan jan hankali da zan yi, malam, wato asali ita kalmar gardi in aka faɗe ta, abin da take nufi shine wanda yake karatun Alkur'ani. Ita wannan kalmar ce ta sake dawowa mai wasa da kura, saboda su gardawan ne in karatun ya gaddama sai koma yana wasa da kura. Don haka sai mutane su bashi da wannan sunan nashi, su ci gaba da ce mai gardin, su dubi asalin nashi, karatu ya gardama, to sai su bashi ya ci gaba a gardantaka. Duk kalmomin suna na ɗaya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
Jazakumullahu khairan.
Wata tambaya wadda yake kamar har wa yau dai kafin mu rabu da kai, Malam Aminu, shin tambayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah, don a kaina ne. Shin ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'afar ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baƙi ma ana karatu.
Shi yake jan baki.
Na'am.
Kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kaset.
Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma. A tambayar ta gaba, bayan da aka yi wannan sai kuma aka ce kuma wai ko gaskiya ne ainihin wato ɗalibin Albanin Zaria ne? A to ni ba ɗalibi na ba ne gaskiya, don ko lokacin da muka je ai na faɗi wata magana wadda ga babban shaida, cewa lokacin da muka je muka shirya wannan daura a nan makarantarka da masallacinka a nan Damagun, shi bai halarci wannan karatun ba sai ranar rufewa.
Haka ne.
Ina jin haka akai ko?
Haka ne.
Yawwa, kaga abin ya fi shekara 10. To kun ga kawai ya je bikin rufewa ne, bai halarta ba. Ba na iya tuna a lokacin har Baba Gana Shari'a yake cewa girman kai ne ya hana shi zuwa, da jin cewa shi ya fi ƙarfin wannan karatun, kuma wannan karatun bai fi ƙarfin shi ba.
Haka ne.
To wannan kenan. Don haka amma akwai wata al'ada ga ƙasar mu, shine mutanen da ke sauraron mu a ƙasar sukan ce su ɗaliban mu ne. Nakan kora cewa saurare a kaset baya mai da kai ɗalibin wane, don ba haka ba to da abin zai yi faɗi. Yanzu kamar ni mai yawan sauraren su Reverend Jatau da su Ɗahir Bauchi, to kaga da abin malaman na da akwai nau'i nau'i kenan, fanni fanni. Yawa, don haka saurare daban, saurare daban.
Ta yiwu suna sauraron abubuwa ta hanyar kasusuwa da makamantansu, insha Allahu ta'ala. Wata tambaya wadda ina ga mun wuco ta a can baya ita ce game da matsayin mutuwarsa da dukkan waɗanda suka bi tafarkinsa. Ina matsayin wannan irin mutuwa a musulunci? Babu shakka wannan dai mutuwa mugunyar mutuwa ce. Amma su abin da mutane suke so mu amsa musu wasu abubuwa ne guda biyu. Su ne: shin su kafirai ne? Shin su suna wutar jahannama? Su mutane abin da suke so mu ansa kenan. To, idan ka karanta Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ya yi magana dangane da Khawarij. Asalin aƙidar nan ta su Muhammad Yusuf khawarijanci ce. Ita ce fito na fito da al'ummar musulmi da makami, fito na fito da shugabanni na al'umma da makami, wanda mun yi bayanan wannan a cikin wasu laccoci da muka yi na demokuraɗiyya, in ba ku manta ba. Shin masu irin wannan ɗabi'ar ana kafirta su? Bayan Ibnu Taimiyya ya yi dogayen bayanai waɗanda ya kawo maganganu masu ɗimbin yawa, sai ya tabbatar da cewa ana hukunta kowane ɗayansu ne da gwargwadon irin aƙidar da kuma irin yadda ya kai wajen zurfafawa kawai. Amma cewa Khawarij kafirai ne, to wannan maganar malamai ba su ainihin gina ta ba, domin ka ce Khawarij kafiri ne, to ai cikin Sahihul Bukhari akwai riwayoyi da yawa na Khawarija. Saboda mutane ne za a gansu da son addini da riko da addini kaza kaza, sai dai suna da zafin ra'ayi da suka ɗauka akan wasu nasoshi a bauɗe. To a ƙarƙashin wannan, in nan mutum ya tsaya, sai dai a ɗauke shi ɗan bidi'a. In baya kira zuwa ga bidi'a shi, baya rawwaja, baya kuzuzuta bidi'a shi ba da makamantan abubuwan da malamai suka faɗi a ilimin hadisi, yana nan a mubtadi'in da in buƙata ta kai ana riwaya daga gare shi. Yo, amma in ya kai ga ɗauko wasu abubuwa ko warware wasu abubuwa waɗanda suke sanannu tabbatattu a cikin addini, to wannan shine ainihin ake kafirtawa. Don haka kun ji khulasar maganar da malamai suka yi a kansu. Amma al-Imam Shatibi a cikin littafin shi Al-Muwafaqat, kai tsaye shi yake danna musu kaulasa gaba ɗaya na kafirta ainihin Khawarij. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka a takfir na gaba ɗaya ba a kafirta su ƙungiyar Khawarij gaba ɗaya, sai dai ana ainihin bid'antar da su, sannan ana zindiƙantar da su. Shi yasa nan na kira shi zindiki. Su ne mutanen da suke bayyana ainihin musulunci amma kuma rugurguza musuluncin ainihin suke yi. In ba ku manta ba, na sha faɗin wannan da makamantan haka. Don haka kowane mutum ɗaya daga cikinsu, da gwargwadon irin yadda yake da guluwi a cikin irin wannan da wuce iyaka da makamantan haka, to da gwargwadon hukuncin shi da ake ɗauka. Shin wanda ya mutu akan aƙidar khawarijanci ko yana wuta? To mun karanto muku hadisi dai a nan cikin sunan Musnadul Imami Ahmad da kuma Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri da isnadi hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Al-khawarij kilabu jahannam." A wata riwaya, "Al-khawarij kilabun nar." Annabi ya ce karnuka ne na gidan wuta. Ta yawa ka ce, to tunda aka ce wuta, ai kafirai kenan. A'a, ba lallai kafiri ne yake shiga wuta ba. Akwai waɗanda ba kafirai ba ne, Allah yana shigar da su wuta da gwargwadon zunubansu. A ina ga ba mu da tantama akan cewa babu shakka su Muhammad Yusuf sun yi mummunar aƙida kuma sun yi mummunar cikawa, kuma Allah ya wulaƙanta su a nan duniya kuma ya bayyana ainihin wulaƙancin da ya musu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abinda muke cewa, aniyar su ta bi su. Waɗannan su ne ainihin takaitattun maganganun, insha Allah. Ina ga zan dawo kan ainihin Malam Hudu. Ala gafata malam. Daga cikin abubuwan da Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, ya ambata a cikin waɗannan kasusuwa da kuma wasu bayanai da muka tattauna a nan, to lallai na san kana da abubuwan da za ka kare mu da su game da haskakawa da muke so a yi wa al'umma dangane da haɗarin waɗannan mutane da kuma ainihin haɗarin irin aƙida su. Musamman zan so malam ya fara da wata magana wadda ainihin Malam Aminu ya fara ishara a kanta, magana akan forgery na certificate. Shin yaya asalin wannan magana da gaskiyar ta take? Algafata malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ne ƙara shi.
الحمد لله رب العالمين.
Ƙara shi, ƙara shi. Bismillah malam. Bismillah.
والصلاة والسلام على محمد Sallallahu alaihi wasallam. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Kafin amsa wannan tambaya, a ɗan yi haƙuri kaɗan, ina da wasu gabatarwa kamar haka.
Na'am.
Da farko, watan muna matuƙar baƙin ciki da abin da ya faru a cikin wannan area namu, arewacin Najeriya, na wannan fitina. Abu ne abin baƙin ciki ƙwarai da gaske, wanda ɗaruruwan mutane, ko kuma mu ce dubbai, suka rasa rayukansu, wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kada ya maimaita mana wannan. Abu na biyu, Allah ya sani manufar wannan magana ba wai don mu ci mutuncin Muhammad Yusuf da almajiransa ba, ko kuma mu zanna mu dingi tattauna wasu matsaloli ƙanana a lokacin da akwai wasu manyan matsaloli wanda suke damun mu musulmi ba. A'a, manufarmu da wannan zama shine nasiha, wanda nasiha abu ne yana daga cikin watan lawazim hadha din. Addinin Musulunci yana tafe da nasiha. Bal ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi umarni da yin nasiha da ta'awun alal birri wat taqwa. Abu na uku, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, mu musulmi, da mu zama adalai a lokacin da za mu ba da shaida. Ya haramta mana watan ɓacin rai ko haushi a lokacin da ba mu yi magana ya hana mu faɗin gaskiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Wannan yana nuna mana a lokacin da za mu yi magana a matsayinmu na musulmai, kada son mutum ya hana mu mu faɗi laifinsa, kar kuma ƙin mutumin ya sa mu faɗi abin da ba halin shi. Duk yadda hali ya kasance. Dangane da wannan, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa in yi dace a cikin abin da zan faɗa, ya kuma amfanar da ku masu saurare da mu gaba ɗaya, ya sa wannan magana da za mu faɗa kada ya zama fitina gare mu. Wannan shine addu'ar mu'minai: rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al qaumi kafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana rabbana. Ubangiji Allah, kar ka sa magana mu ya zama fitina gare mu. Ubangiji Allah, ka sa wannan magana da za mu faɗa ya zama nasiha. Allah, ka haskaka zuciyarmu, ka sa mu fahimci gaskiya gaskiya ne, mu yi aiki da shi. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu a lokacin da muke son wani abu ko muka ga wani abu na ainihin da muke so. Allah, kar ka sa wannan sha'awa ya hana mu bin gaskiya. Sannan wannan abin da ya faru, wata abu ne wanda zai sa duk mai hankali ya yi tambaya, shin wannan abun ta ina ya faru? Wannan abun an yi importing ɗin shi ma musulmin Najeriya ne, ko kuma a cikin Najeriya aka haife ta ta girma? Tambaya ne wanda duk wani mai hankali zai yi tunani, yaya aka yi, ta ina wannan masifa ta shigo? Ko kuma jarrabawa ne wanda Allah ya mana saboda zunubanmu. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ubangiji ya nuna mana cewa duk wata musifa da ta same mu, To mu ne sanadi, kuma Ubangiji yana yafe da yawa, ba duk abin da muka yi ba yake kama mu da shi. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba. Saboda haka ni kullum idan na zanna da shiru ina tambayan kaina, ta ina aka shigo mana, yaushe, wane kastam ne ya yi cikin wannan akwati da aka ɗauko wannan abu ya ce babu laifi a shigo da ita Najeriya? Sannan wani jami'in tsaro ne ya ce babu laifi, ba za ta cuci 'yan Najeriya ba? Ina tambayan kaina wannan tambayan. Ko kuma a Najeriya ne wani haifa mana wannan masifar, ba daga wani guri ya zo mana ba? Ko kuma a laifukanmu ne yawa Allah ya jarrabe mu da wannan masifa? Yawa musulmi, ina da yaƙini a cikin zuciyana cewa duk wani musulmi, ko da bai zanna a Yobe da Maiduguri bai ga wannan tashin hankali, yana cikin damuwa daga faruwar wannan abu. Kullum mutum zai tashi cikin damuwa, zai kwanta da damuwa a cikin wannan al'amari. Abu na huɗu, hankali bai iya karɓa, kamar yadda malamai suke cewa Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya zaɓi wasu halittu daga cikin bayansa, su ne annabawa da mursalai, sannan kuma ya ce malamai su suka karɓi gadansu. Hankali bai iya karɓan Allah Madaukakin Sarki ya gadar da abin da ya zaɓi wasu mutane ya ba mutanen banza. Hankali ba zai da wannan ba. Waɗannan malamai ko mutanen Muhammadu Yusuf, da'awarsu shine duk wani malami in ba wancan malamin ba, malami ne wanda baya tsoron Allah, malami ne dan wuta, malami ne malamin gwamnati, malami ne mai son duniya, malami ne wanda bai faɗin gaskiya. A taƙaice malami ne wanda jinin shi halatta. Ina ga wannan kamar suna gaya wa Allah cewa fa Allah baka san inda za ka ba da saƙonka ba bayan annabawanka. Allah, saƙon da annabawanka sa kawo ka bar ma 'yan iska, tunda babu wanda zai siffata irin waɗannan mutane da siffa sannan ko a ce mutanen kirki ne. Saboda haka wannan wata babbar masifa ce. Wannan ya dace da irin abin da Allah Madaukakin Sarki ya musantawa Yahudawa a lokacin da suka yi ƙoƙarin ba da jebin shaida. Allah ce: "Qul a antum a'lamu amillah." Ubangiji yana cewa ga yadda Annabi Ibrahim da sauran annabawa suke, ku ko kuna cewa ga yadda suke, shi da ku da Allah wa ya fi sani? Menene amsa? Allah shi ya fi sani.
Allahu a'lamu wa antum la ta'lamun.
Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Wannan shine mukaddiman da nake so in yi. Sai tambaya, amsan tambayan da aka tambaye ni. Muhammad Yusuf ba shakka ya zo ya same ni saboda alaka wanda yake tsakaninmu da shi da a lokacin da yake yaudara. Babba daga cikin halin shi shine yaudara. Idan ya ganka sai ya gaya ma abin da ka yadda da shi da abin da kake so. Saboda haka a lokacin da nake a cikin kusa da gwamnati, abin da ya sa ce ina kusa da gwamnati, na yi aiki a matsayin special assistant na Governor Bukar on religious affairs. Na yi aiki a matsayin senior special assistant on religious affairs. Na yi aiki a matsayin commissioner na religious affairs. Saboda haka kaga ba alfahari ba ne, na zama memba na State Executive Council. A lokacin nan ina da dama in faɗi abin da zai iya tasiri a gwamnati. Lokacin da aka kaddamar da shari'a, kamar yadda kuka sani, bayan abin da Ahmad Yarima Bakura ya yi, ina jin ban sani ba, next ne Kano ba, inda aka je aka yi gangamin taro na shari'a. Daga nan ina jin sai Sokoto, ina jin na huɗu Shine Yobe. A lokacin da aka yi wannan gangami, aka bani wannan aiki, sai muka tafi Saudiya, muka tafi umra da Gwamna Bukar da sauran tawaga. A cikin wannan tafiya mun je Jami'atul Islamiyya na Madinatul Munawwara, domin akwai 'yan Yobe da suke karatu a wajen. Mun je kuma mun kai ziyara ga shugaban wannan jami'a da sauran malamai, aka yi zama tare da shi. Ce wannan yana daga cikin gwamnonin da suka gabatar da shari'a a Najeriya, kuma zuwanmu mun zo ne umra, aiki ne na addini. Amma tun da nan makaranta ne muka zo ziyara ne muka kawo muku na addini, ba wani abu muke nema a wajen ku ba, ba kuma mun zo mu roƙe ku wani abu ba. A'a, mun zo mu ziyarce ku a matsayin ku na matsayi na ilimi. A lokacin vice chancellor na wannan university ya tashi mana addu'a na alheri, sai ya ce, to ga abin da zan gaya muku. Ya ce musulmin duniya suna da kyakkyawan fata akan musulmin Najeriya. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce na biyu, ya ce kada ku yi gaugawa a cikin al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanna shekara 13 yana kira akan tauhidi a Makka. Ya ce ya taso, mutanen garin nan sun karɓe shi, ya yi shekara 10, shekaru 23 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Ubangiji yana saukar masa da Ƙur'ani kaɗan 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 kaɗan. Ya ce daidai da yadda likita yake ba da magani ma marar lafiya.
Na alaga ta malam, afwan. Da Allah jama'a ɗan yi haƙuri, kaset ɗinmu na farko ya ƙare. Wannan shine kaset na farko, insha Allahu ta'ala a ɗan ba mu gwargwadon minti 2 za a cire shi, za a sa kaset na biyu. In ya so malam sai a ci gaba. Kamar yadda muka faɗi, wannan kaset ɗin mun sa mashi taken "Ƙarshen Alewa Ƙasa". Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna sauraron mu ne kuma kuna kallon mu daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Majaro, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Ni mai magana Abu Abdulrahman ne Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. A yanzu daren Alhamis ne wanda ya daidai da daren 15 ga watan Sha'aban, hijira na da 1430, daidai da 5 ga watan August, shekara ta 2009. Wannan shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar kasusuwan da muka sa wa suna "Ƙarshen Alewa Ƙasa". Wannan kaset ɗin, banda wannan sunan, yana ɗauke da kuma saƙon cewa mu ma su ne kasusuwa na ƙarshe waɗanda za mu tsaya mu ware wata rana ta musamman da za mu ce za mu sake magana akan wannan matsala. Ma'ana ƙarshen tika tika tik. Daga kan wannan babu wata rana da za a sake kiran mutane don a yi wata lacca insha Allahu akan wannan abun, sai abin da ba za a rasa ba lokaci zuwa lokaci a cikin karatuttuka ko wa'azuzzuka in buƙata ta kama, a ci gaba da ainihin faɗakarwa game da wannan musiba wadda muke fatar Allah ya yi wa musulmi ita. Mun gabatar da wani kaset wanda ainihin muke fatar insha Allahu ta'ala a ƙarshen wannan kaset ɗin da kake saurare za mu sake danna shi a sake jin shi insha Allahu ta'ala daga Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda ya gabatar da maganganu a kansu Muhammad Yusuf da kuma aƙibar da'awarsu da addu'arsu. Kamar ma in ka ce addu'ar da Malam Ja'far ya musu a ƙarshen kaset ɗin ita ta ci su, to kayi daidai. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Ana shirin sanya wa al'umma wannan kaset don su ji, sai ga wasu manyan baƙi waɗanda muka yi daga garin Maiduguri, Malam Ibrahim Gomari, daga garin Damaturu, Malam Hudu da kuma Malam Aminu Gwandu. Shine ainihin bayan mun gabatar da wannan kaset kuma muka ba su dama Suke amsa mana wasu tambayoyi da wasu matsaloli waɗanda da yawa na tattauna wasu matsaloli waɗanda kan jama'a ya ruɗe da yawa, ana ganin to aini ba a garin nake ba, ba makamantan haka ba. To shi yasa sai muka ce to waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, in ji Hausawa. To shine suke ƙara sharhi da tabbatar mana da wasu al'amura. Malam Hudu yana ainihin yi mana wata doguwar shimfiɗa ne wadda yana gabatar da bayanan shi, amma akwai tambaya da Malam Aminu ya fara, wato matsala da Malam Aminu ya fara jehowa, cewa shi Malam Hudu ya taɓa samun kanshi a matsayin shugaban wata makaranta ta Arabiya ta sakandare, cewa Muhammad Yusuf ya taɓa zuwa ya same shi akan ya bashi satifiket na ƙarya domin ainihin ya da'awa cewa ya yi sakandare ta Larabci. To Malam Hudu ya yi doguwar muƙaddima, duk da muna fatar ya tafi kai tsaye zuwa ga sulbil maudu saboda yadda yanayin lokaci yake da kuma muna son wasu istifsarat waɗanda za su zo daga ɗan uwa Malam Ibrahim. Yana cikin magana kaset na farko ya ƙare, don haka muka dakatar da shi muka sanya wannan kaset na biyu da kake saurare. Ɗan uwa mai kallon mu da sauraren mu, wannan kaset ɗin da kake saurare lallai kana buƙatar ka saurari na farko tukuna, sannan za ka ji daɗi kuma ka fahimci abubuwan da ke cikin wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Algafata malam, bismillah.
To, a taƙaice wannan suka ce mana A Jami'ar Islamiyya.
a Jami'ar Islamiyya. Na'am, ko kai ziyara.
Don haka kun gabatar da shari'a, aka ce ƙasashen musulmi sun ji daɗi, amma ku je ku ilmantar da mutane. Suka ce domin a rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka kawo kansu akan issue na zina, imani shi yasa ya kawo su da sanin illan abin da suka aikata, suka zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi a yi musu hukunci. Suka ce kar ku tirsasa mutane da ƙarfi duk da kuna mulki. Shawaran da suka ba mu kenan. Saboda haka muna dawowa gida sai Gwamna Bukar ya ce min ku nemo malamai wanda suke iya wa'azi, wanda mutane suke sauraron su, ku zo a dingi program don mutane su fahimci wannan abin. Kun ga shawaran da aka ba mu a Madina. A garin haka ne Muhammadu Yusuf ya taba zuwa ya yi lecture, yana zuwa Damaturu wani lokaci, sai muka ga Allah ya bashi fasaha ta iya magana, sannan Allah ya sa zukatan yara suna sauraron shi. Saboda haka Hausawa sun ce yara manyan gobe. Sai muka ce to ka zo ka, akwai masallaci da nake koyarwa. Na ce to tunda ni aiki ya min yawa yanzu, ka zo ka ci gaba da koyarwa. Ya zo yana yi, aka kafa Board for Religious Affairs kafin ministry, muka ɗauke shi board member, yana karɓar salary. A lokacin da yake cewa aikin gwamnati ba kyau, muka ce to ai mu kuma muna biyan shi salary. Almajirai suka ce ƙarya ne. Suka zo muka nuna musu voucher, Muhammadu Yusuf yana sa hannu yana karɓar salary.
To shi ma ma'aikacin gwamnati ne?
Shi ma ma'aikacin gwamnati ne, amma ko sai je tara yara sai ce ai boko ba kyau. Da muka faɗi haka sai dingi aiko wani mutum sai dai sa hannu. Saboda haka sai ya shiga cikin ruɗu, gasan burgewa. To saboda haka sai ya zo ya same ni, ya ce min yana da shawara. Na ce to bismillah. Muna falo na, sai ya ce an fita waje. Muka fita waje muka zanna, ya ce shi fa ya yi tunani yana so ya je ya yi karatu a university, amma babban matsalan shi, shi bai primary ba, balantana secondary. Tunda akwai makarantar Higher Islamic College, ya ce in taimake shi mana in bayi certificate na Higher Islam. Ya ce masa, Muhammad Yusuf, Annabi ya ce addinu an-nasiha. Hadisin ko hadisi ne sahihi. Ya ce to kai ɗin nan ka san abin da ya samu Salisu Buhari? Kana da labari? Na ce kaga na farko ɗan Kano ne, ɗan gidan masu kuɗi ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma siyasan ma wadda take ci PDP, kuma shi ko?
Muke ci ko muke murɗewa haka za ka
A Abin da nake take ci ba ta ci zaɓe nake nufi ba.
Eh, na fahimta.
Take ci a gwamnati.
Eh, shine duka.
Yawa, siyasar take ita ce a gwamnati, take da federal government.
Na.
Kana ji ko? Wannan mutumin kuma speaker ne, abin nan ko? Speaker ne. Na ce duk da haka da ya rarumo certificate ɗin jebu, 'yan jaridu da suka sa shi a gaba, na ce yana ji federal government tana kallo, Kano State government tana kallo, uban shi yana kallo, 'yan PDP Najeriya suna kallo. Na ce dole ya sauka. Na ce da kunya. Na ce to alhamdulillah ba malamin addini ba ne. Na ce duk ranar da aka ce yau wani malamin addini yana da certificate ɗin ƙarya a lokacin da 'yan jaridu za su sa shi a gaba, na ce kuma a ce malamin sunna, na ce wallahi za da za ka sa mutane baƙin ciki a Najeriya. Na ce ni ba zan zama a party to wannan abun ba. Na ce ni ba zan taimake ka akan wannan ba, domin wannan ta'awun ne alal ithmi wal udwan. Na ce amma in kana so, akwai junior secondary, akwai senior secondary, mun gyare ka ka tafi wancan din, ba za ka je kai JS ba, ka tafi musaka SS1, ka zo ka yi registering. Ko da kana tafiya wa'azi, alhamdulillahi malamai dai sun sai da za su tinki baka attendance, ko da 30% ne dai.
A rurrufa dai.
A dai kalla da duk lokacin da aka zo dai za a samu record cewa kai ɗalibi ne na wannan makarantar. Na ce sannan a yi registering ɗinka, kowane ɗalibi yana da namba in baka sani ba. Na ce duk wanda ake nema a samu number certificate ɗin shi za a samu. Na ce to in kana son wa zama maka wannan, sai ya ce to sai ya yi shawara. Wannan shine shawaran da ban sake ganin shi ba. Amma kwanan baya da muka je Sokoto a wajen su ma abin nan Dr. Mansur, na faɗi wannan magana, sai ɗaliban shi sai suka aika wannan kaset ɗin, suka aika Maiduguri, sai ya yi lacca ya ce ƙarya Malam Hudu yake, ya zazzage ni cin mutunci, ce yaushe muka yi wannan magana, waye ne shaidan shi?
Allah.
Shi yana tsammanin ba shaida tunda mun fita waje mun biyu, ya manta da Ubangiji, ma ya kunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Haka aka ɗauko wannan kaset aka zo aka yi ta zagi na, aka ce jini na ya halatta, muna daga cikin wanda za a yayyanka in an kafa daular gwamnati. Ta gwamnan mu da yana Jos, yan sanda sun kama shi a Jos kafin ya je Yobe ya karɓi gwamnati.
Okay, to ya
Wani ne wai shi Shamsuddin, shi zai je taking over na Yobe State ya zama gwamna. So Allah sa security sun kame shi tun a Jos.
Sufaha'ul ahlam.
Wannan shi dangane da ansan ku da Allah, jama'a ku yi haƙuri, na ja ku da yawa Kafin ba da amsa, ina so mutane su sami wannan ne kaset ɗin da ya ce ƙarya nake yana nan, wanda ke za a ji tsoron ta sai da wannan kaset, saboda yanzu duk sun asige mana su wanda suka samu suka gudu bayan da suka jawa musulunci cikas da bakin ciki.
Yayi ma'ana.
Ubangiji Allah kai sake mai mana wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah gafarta malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a kun ji, ban san tsawaita sai abubuwa guda biyu. Wato dai Muhammad Yusuf ma'aikacin gwamnatin jihar Yobe ne a wani lokaci a ƙarƙashin ma'aikatarka, har ya ci albashin gwamnati.
Har gobe akwai wucin shi.
Har na sannan kuma ya yi yunkurin ya je university, sai dai kaico ba shi da ainihin certificate, kuma sai nemi ya samu certificate ɗin ƙarya. Da haka bata samu ba, shi yasa bai je university ba. Don haka sai dawo ya zama babban malamin da ya dawo ya ce karatun university da jami'a da karatun bokon da aikin gwamnatin kafirci ne. Jama'a, wannan magana ku auna ta da magana marigayi Malam Ja'afar cewa ilimi amana ne, addini amana ce, malanta amana ce. Ina amana anan? Wannan shine wanda ake cewa mujahidi ko ya fito zai kare musulunci ko makamantan haka. Allah ya kiyaye. A wasu tambayoyi nake so in fara da su, Malam Ibrahim, kafin in taho gare ka kai tsaye. Waɗannan tambayoyin an ce Wane ne kwamishinan da aka kashe a Maiduguri? Mai tambaya ya rubuto, na jin da ɗan jimawa ne, ya ce jiya, kuma yana da alaƙa da 'yan Boko Haram. An kashe wani kwamishina a Maiduguri, wane ne wannan? Na algafta malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Assalamu alaikum. A dangane da amsa wannan tambaya na cewa wane ne kwamishinan da aka kashe a Maiduguri kuma yana da alaka da 'yan wannan Boko Haramun, amsa akan wannan tambaya shine lallai ko shakka babu an harbe wani wanda ya taɓa riƙe matsayin kwamishina har sau biyu a jihar Borno. Kuma wannan mutum kafin kasancewarsa a wannan matsayi na kwamishina abokina ne, aminina ne, akwai mu'amala ta addini mai ƙarfin gaske tsakanina da shi. Ta hanya ta a dalilina a sababina Allah ta'ala ya sanya ya san Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf ya san shi. Tsohon ciyaman ne na local government har kusan so uku a wani local government da ake kira da suna Kaga a cikin jihar Borno. Lokacin da ya yi wannan local government ciyaman, mutane hakika sun ji daɗin shugabancinsa da jagorancinsa, saboda a bisa zahiri ya kwatanta musu adalci, a iya cewa a zahiri abin da ya bayyana. Mutum ne da Allah ta'ala ya sanya masa tsoron zalunci da danniya da muku-muku da magu-magu, wanda yana da kwaɗayin al'amari na addini. Akwai surukina, ma'ana mahaifi ga ɗaya daga cikin iyalina, sun taɓa zuwa wurinsa suna council meeting a local government nashi da sauran ma'aikatansa ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Nan take da aka gaya masa cewa ga 'yan ƙungiyar Izala sun zo, ya fito shi da karan kansa, yasa aka buɗe musu ofishin sakatarensa suka shiga suka zauna. Ya sake komawa cikin council ɗin ya ce lamarin addini ya zo, no more meeting. Don sai a yanke wannan meeting ɗin kai tsaye. A mai girma ciyaman ya ce in ana magana addini, maganar meeting a ɗaga sai next week. Ya je attending ɗinsu, ya yi musu goma ta arziki, wanda wannan yana alamta son sa ga addini. Lokacin da ya bar wannan chairmanship ɗin nashi, ya zo ya zamanto dukkan wayarin darussa na wa'azi da sauransu yana halarta, kuma yakan kai min ziyara mu jima a gidana yana tambaya al'amura na addini, har isuwa lokacin da ya san Muhammad Yusuf sakamakon yawan zuwa da gidana da Muhammad Yusuf yake yi. Ya tambaye ni cewa wane ne Muhammad Yusuf? Na ce insha Allah zan yi ƙoƙarin haɗa ka da shi, ka gan shi da idonka, ya ganka da idonsa. Wata rana kuma sai ga Muhammad Yusuf ya kawo min ziyara, wanda nan take na tura wani ɗalibi da keke cewa ka je wurin barista ka gaya masa idan Buji yana nan, shine sunansa, ka gaya masa ya zo gidana ina neman sa. Cikin ƙasa da minti 30 kuma sai gashi ya zo, don an je an same shi a lokacin yana baccin rana, kuma aka tashe shi ya tashi ya zo gidana, wanda shine haɗuwarsu ta farko da zan iya cewa da Muhammad Yusuf. Sa'annan ita wannan gwamnatin mai ci yanzu farkon ta, ma'ana a tenon ta na farko, shi gwamnan ya duba records na wa'ansu inda suka yi aiki a wasu gwamnatoci a baya, wanda ya samu shi wannan mutum da cewa mutum ne da ana siffanta shi da cewa yana kwatantawa gwargwadon hali. Ya neme shi da ya riƙe masa kwamishina na water resources a wancan lokaci. Sun yi ta kai komo da shi akan ya karɓa, ya ƙi ya karɓa. Bayan shawarwari da muka bashi, wanda kuma aka ce mahaifiyarsa ta sa baki, ya yadda ya karɓa. Da bakinsa ya zo yake gaya min cewa bayan kwana 29 da karɓarsa wannan kwamishina, an zo masa da kuɗi naira miliyan 42, cewa ranka da ɗaya ga wannan. Ya ce ka san ma'aikata ta ne? Aka ce a'a. Menene wannan? Aka ce to aka ɗan dinga to ai haka aka yi da ya ce ina ba shi ba. Aka sake komawa wannan kuɗin. Sakamakon haka ya tsorata, ya firgita, ya yi ta kai koma da gwamna har zuwa dai inda ya aje masa wannan kwamishinan sa na water resources. Wani mutum ya zo nan take ya karɓa kuma ya kalmashi wannan kuɗin ya danna aljihunsa. Bayan haka ya yi ma gwamnan nasiha akan cewa ka taimaki addini da mulkinka da dukiyarka da kaza da kaza, kuma na aje maka kwamishinanka, kuma ina godiya akan wannan dama da ka bani na jinyo ni cikin gwamnatinka. Ya ce to ka bani shawarar me zan yi don in taimaki addini. Ya ce abin da za a yi, ka kafa ma'aikatar aikin addini kamar yadda makociyar jihar ka, jihar Yobe, wacce malam ya zama kwamishinan ta suka yi. Ya ce na yadda, na karɓa. A nan take ma yanzu an ƙaddamar da ita, kuma kai ɗin kai ne dai har yanzu still kwamishinanta. Nan take ya yi amince masa kasancewar akwai jama'a. Ya zo daga baya yana inda indan karɓan wannan ɗin. Muka daddanne shi da shawarwari da nuna masa tun da kai mutum ne mai son taimakawa addini, hakika ga dama ta zo maka da zaka taimakawa addini da ita. Ya karɓa na wa'yansu watanni. Daga baya sakamakon haɗuwarsa da Muhammad Yusuf ɗin, Ya nuna masa cewa ai babu hanyar da gaba ko baya za ka iya taimaka ma addini ƙarƙashin gwamnatin demokuraɗiyya, ko da an kira ta ma'aikatan harkokin addini, dukkan abin da za ka iya yi tun da asalin ake kalla, kamar yadda ya misalta masa, babu wata hanyar da za ka iya taimaka ma addini ƙarƙashin wannan gwamnati kuma Allah ya yarda ya karɓa. Saboda haka samun tsiranka a gaban Allah kawai ka bari. Ya ruɗa shi, ya tsorata shi, ya firgita shi, wanda muka yi iya ƙoƙarinmu. Mun taɓa kaiwa ƙarfe 1:10 a cikin gidana, Allah shi ne shaida, daga ni sai shi, Allah ne na ukunmu, shi wannan kwamishinan. Na yi na yi da shi a lokacin ya nuna min kamar ya gamsu. Daga baya kuma sai na ji cewa ya rubuta takardar ajiye aiki ya miƙa wa gwamnan. Saboda son sa da gwamnan yake yi, wata 3 bai sa hannu a takardar ajiye aikin ba, albashinsa kuma yana tafiya. Na tashi na je na samu famanan sakataren sa a wannan ma'aikata, wani mutum na garin Biyu wanda inda nake zuwa tafsirin azumi, ana ce masa Alhaji Bukar Adamu. Na ce masa ka zo mu haɗa kai da kai, mu haɗa hannu da kai, mu shinyo kan Buji ya ci gaba da wannan aikin. Ya ce wallahi kafin ka zo ba irin abin da ban yi masa ba, mun kai ga kamar za mu yi dambe da shi a cikin ofis, har yana ce min kai ba ni ne mai gidanka ba? Na ce kai ne mai gidana, amma ga yadda za mu taimaki addini kaki. A taƙaice dai ya zo ya bar wannan aikin. Bayan da bar wannan aikin, da yake yana ɗan da wadatarsa, ya dinga tallafa ma al'amuran da'awar Muhammad Yusuf. Akwai gidansa da yake ciki da iyalansa, ya tashi ya koma wani sabon gidan da ya saya, ya bar musu gidan, suka mai da shi makarantar Islamiyya da kuma masallaci. Domin akwai masallacin da muka yi gwagwarmaya da su har ta kai ga aka dakatar da darasin shi Muhammad Yusuf ɗin, aka kori wannan darasin daga wurin, sai suka je suka fasa wani ɓangaren gidan suka yi wani sabon masallaci. Kazalika inda ya koma ɗin kuma sai aka yi dace kuma yana dab da masallacin da nake karantar da Al'aqidatul Wasitiyya ranar Litinin. Nan ma ya yi ƙoƙarin sake gina masallaci saboda ya yi kusa da kusa. Muhammadu Yusuf ya ce masa wannan zai tona mana asiri, ba zai yi ba. Amma duk da haka sukan zo su yi darasi a wurin. Na huɗu, yakan ɗauki kuɗinsa 100,000, 200,000, 300, sama da haka, su shiga wani local government da ake ce Dambuwa, wanda shine asalin mahaifarsa shi wannan kwamishinan, su zazzagaya wurin yin wannan wa'azi ɗin. Na biyar, ya zo ya sai wani tafkekin gida da filin da alal aƙalli ya kai plots takwas haka, ya ba su, suka mai da shi tamkar wani dandalin su na ajiye wasu abubuwan su da Allah ne kaɗai ya san me yake cikin wannan wurin. To hakikanin gaskiya wannan shine Buji. Lokacin da wayannan al'amuran suka taso, idan na ce zan tsawaita abubuwan sun fi haka, amma na takaita ne don ba da amsar tambayar. A lokacin da abubuwan suka taso, ya ji cewa an tarwatsa wayannan ababe ɗin, tafiyan ta rushe. Daga nan ya yi ƙoƙarin guduwa zuwa shi asalin ƙauyensu da ake ce Mafai, wanda sunansa shi ana ce masa Alhaji Buji Fai. To garin haka kuma jami'an tsaro sun bi sawunsa, wanda suka je suka kamo shi, wanda lokacin kama shi kuma yana riƙe da bindiga, sun ɗan yi musayar wuta, sai dai ba da jimawa ba, ba tare da ya kashe kowanne ko raunanawa daga cikinsu ba, su sun samu daman raunata shi a hannu ta fuskar karya shi. Sun kamo shi, sun zo da shi nan take ba tare da wani jira ba, kuma a bainar jama'a suka bindige shi. Wannan shine Alhaji Buji Fai, tsohon kwamishinan Religious Affairs, wanda aka ce an harbe ɗin. Wannan haka ne. Wallahu a'lam.
To mala, Allah ya saka da alheri. To jama'a, kun ji dai waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Wannan riwayar daga Borno ce kai tsaye, ba isnadi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abinda na fahimta daga jimillar magana da Malam Ibrahim Gomari yake yi ita ce magana da tabbatar da maganar Malam Ja'far cewa mutane ne waɗanda suke da son addini sukan bi tafiyar. Kaga wannan, ka duba, mutum ne da ya samu shaida gashi daga wanda ya san shi, akwai son addini, amma sai aka ɓatar da su akan haka. Kenan idan kana da son addini, to sai ka zama mai kuma son neman ilimi, ba son bin fatawa kawai ba da kuma jin kaset, sai ka nemi ilimi, sannan ka rinƙa kana taka tsantsan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wani ya tambaya cewa menene malamai suke yi wajen dawo da sauran ɗaliban Muhammad Yusuf kan hanyar gaskiya? Gaskiya malamai suna ƙoƙarin su, sai dai matsalar ita ce su ɗaliban na Muhammad Yusuf, kamar yadda bayanan da na karanto muku kwanaki daga Ibnu Taimiyya, cewa su Khawarij, Shi'a sun fi su mummunan magana, amma Khawarij kuma sun fi jur'a akan ɗaukan makami da kuma zartar da hukunci. Duk wani malami na ahalin sunna a Najeriya wanda ya zama asali daga cikinsu yake ya ba su, sun hukunta ya kafirta, kaga ba za su saurare shi ba. Duk wani wanda ba daga cikinsu yake ba, mai zaman kanshi ne yake magana a kansu, ko da so ɗaya maganar, sunan shi ya bayyana akan waɗanda za su kashe. Ƙa'imarsu kusan mutum 160 da wani abu na waɗanda za su kashe.
Wannan irin aƙidar tana daga cikin siffofinsu, ita ce zubar da girman malaman. To matsalar ita ce mutumin da baka ganin girman shi, an riga an ce malamin gwamnati ne. Ka ji yadda suka yi da Malam Hudu, amma dubi yadda magana ta juye. Ina yanzu waɗanda ke bin Muhammad Yusuf za su iya sauraron Malam Hudu bayan an ce malamin gwamnati ne, jinin shi ya halatta, ya yarda kaza kaza? Malamai za su ci gaba da iyakar ƙoƙarinsu wanda ainihin dama suke yi, kuma za su ƙara akan ƙoƙarin da suke yi. Idan Allah ya nufi waɗannan bayan Allah da shirya, sai su shiryu. In kuma Allah bai nufe su ba, babu yadda za a yi da su. Kar ku manta asarin Al'imamun Nasa'i wanda Sayyidina Ali ya tura Abdullahi dan Abbas ya je zauna da Khawarij su 6,000. Da aka je an zauna, an tattauna, an tattauna, an tattauna, Allah ya taimaka an dawo da wasu, wasu kuma sun wanzu a cikin wannan ainihin tafiya, waɗanda su ma sai da aka buga, aka yaƙi da su a Nahrawan, aka ainihin kashe su. Mun kawo wannan asari a cikin laccocinmu da so gabata. Wani ya ce a yi kira zuwa ga jami'an tsaro dangane da cin mutunci da suke wa masu gemu. Shi kai tsaye ya kawo cewa shi direban mota ne sai suka biyo shi, kuma wannan abu ya faru ne tsakanin hanyar Zaria zuwa ainihin wato Kaduna, a inda ainihin wato suka yi masu wulakanci da bayanai dai makamantan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Sai dai ita wannan magana, ko da ba zan iya ƙaryata ta ba, amma ina da mulahaza a kanta, domin wani abin mamaki, tun ranar farko da aka kafa wurin jami'an tsaron nan har zuwa yau, kullum sai na je Kaduna na dawo, kuma dai kowa gani gani da gemu da ɗagaggen wando. To ban sani ba, wani lokacin mutanenmu suna da nau'in nasu ainihin wato rashin ba da haɗin kai a halin da aka samu kai a ruɗani irin wannan. Sai kai ƙoƙarin bayyana ai kai mai gaskiya ne. A'a, in aka ce yi fakin sai ka yi. Ranar farko ni ɗin nan da kaina cewa ka yi fakin ne fakin. Alhaji, buɗe boot ɗinka. Na buɗe, akwai akwati da menene menene. Ya duba ya ce, "To, a sauka lafiya." Na ce, "Allah ya sa." Ya kamata ku rinka fahimtar in an shiga hali irin wannan, musamman abin da na baku labari a cikin laccar a Maiduguri ya rinka faruwa, za su tare wannan suna bincikan shi, sai a afko musu. Kaga irin wannan idan su zai rufe, kuma waɗannan ɗin su ma ba za su rasa irin wannan labaran ba. Da haka in ba ku manta ba, a nan jama'a mun sha yi muku bayani akan cewa a musulunci ba a hana ka bin civil law of the land matuƙar ba ta karo da shari'a ba. Ina jin mun tattauna wannan, muka kawo bayanai daga malamai da makamantan haka. Saboda haka in aka ce sa hular kwano, hular kwanon nan ɗagutu ce? Ba ɗagutu ba ce, tana daga cikin abin da ya sababa su Muhammad Yusuf shiga halin da suka shiga, inda suka abin nan. In aka ce yi fakin, me yasa ba za ka yi fakin ba? Sai ka ce kai ba za ka yi fakin ba. In an ce yi fakin, sai ka yi fakin. Buɗe mana boot ɗinka, sai ka zo ka buɗe boot. Ina takardun motar ka? Sai ka kawo. Ina fata an gane.
Su ba sa rijistarin ba.
Na eh, su a dama ba ruwansu a yi.
Lambar mashin na Allahu Akbar.
Lambar mashin Allahu Akbar. Su ma nan mutanen ma haka suke sawa, sai sa salaf ko salafiya. Na ce dan ni ba dan sanda ba ne, ni dan sanda ne zan kama, don ba salaf aka ce ka sa ba ko salafiya. Shine matsalar da mutanenmu suke fuskanta kenan. Wasu sai suna cewa ai irin wannan da'awar su ma wane suna yin irinta. Mutane gaba ɗaya wato suna ganin cewa zafin kai da ƙoƙarin burgewa shine sadda ka sa salaf ko ka sa salafiya a lambar mashin ɗinka, ran da ya ɓata in ka je me za ka ce wa 'yan sanda? Ko kun fahimta jama'a? Ya kamata mutanen mu ku rinka ganewa, babu buƙatar sai mun ɓata lokaci akan waɗannan abubuwan dai. Abin da ni nake cewa, na yi mamaki, ba na musu, amma na yi mamaki domin na ga kullum sai na je Kaduna na dawo har yau ɗin nan. Na fata an gane. Kuma ga jami'an tsaron nan, kamar yadda na ce a ranar farko ne wancan post nasu na can wajen Rigacikun shine masu kai min waccan tambaya. In ba haka ba kullum kawai sai dai barka da kaza kaza kawai a wuce shi kenan. To ya kamata jama'a kanku ya rinka wayewa akan irin waɗannan abu. In an ce ka yi parking, sai ka yi parking. Buɗe boot, sai ka buɗe boot. Ina takardun mota, sai ka kawo. Yaya kaza ya faru, sai ka ce kaza ne. Me a cikin nan, sai ka ce masara ce ko kuma dankali ne. In aka ce buɗe, sai ka buɗe. Jama'a kun fahimce ni da kyau? To waɗannan su ne abubuwan. Sai dai ya lal asaf, Wato gaskiya saboda Allah, mu masu da'awar sunna mun samu kanmu a tsurkuki ne, kamar yadda na faɗi a ɗazu. Wallahi sai dai mu tsarkake zuciyarmu kawai mu yi saboda Allah. Yanzu waɗannan irin bayanan to su ne bayanai na hankali, su ne bayanai na ilimi, to ba su ne irin su matasan mu suke so ba. Yayin da su kuma gwamnatin muka ce su rinka adalci, su daina zalunci, su daina kaza, su daina kaza, su kuma sai su ce su kuma ana tunzura jama'a, su kuma ba irin waɗannan bayanan